Tatsuniyar Sarki Dirsunu. Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Sarki Dirsunu. Sarki Dirsunu ya kasance sarki mai ƙarfin iko a masarautarsu. Kowane lokaci Sarki Dirsunu yana nuna ƙarfin ikonsa a cikin wannan gari. Mutanen cikin wannan yanki suna rayuwa cikin ƙunci da rashin jin daɗi. Kowane lokaci jama'a suna ta cece-kuce a kan mulkin da Sarki Dirsunu yake nuna musu. Babu yanda suka iya, kuma babu wajen wanda za su kai ƙara. Sarki Dirsunu ya kasance shine sarkin wannan yanki kuma shine mai gari. Babu wanda ya isa ya nuna mulkinsa a cikin wannan gari idan ba Sarki Dirsunu ba. Garin ya kasance mai tarin albarka, sannan da suna zaune zaman lafiya da kwanciyar hankali don babu wata matsala da suke fuskanta kafin zuwan Sarki Dirsunu. Tun daga lokacin da Sarki Dirsunu ya zama sarkin wannan yanki, mutanen cikin wannan yanki gaba ɗaya suka daina jin daɗin rayuwar da suke yi. Dukkanin abin da suke a tsorace suke kuma a takure, babu wani wanda yake yin abu cikin walwala ko kuma farin ciki da nishaɗi. Haka wannan yanki ya kasance suna da yawaitar mata sosai, domin matayensu suna da yawa don sun so su ninka mazajen da ke cikin wannan yanki. Haka Sarki Dirsunu ya fito da wani tsari a cikin wannan gari. Sarki Dirsunu ya kasance duk macen da ta yi masa a cikin wannan yanki, to sai ya san yadda ya yi ya ƙwace ta daga hannun mijinta, ta dawo ƙarƙashin mallakin ikonsa. Haka matan aure suka dinga ɗarɗar da Sarki Dirsunu, domin in sun fito ba su tsira ba, in suna gida ba su tsira ba. A duk inda suke, idan har Sarki Dirsunu ya ƙyalla ya hango ta, to idan har ta yi masa, to lallai babu makawa Sarki Dirsunu zai ƙwace ta ta zamto cewar tasa. Haka mazajen cikin wannan yanki babu yanda suka iya da yanda ake nuna musu iko da matansu. Kowane lokaci mallakin ikon matansu yana hannun Sarki Dirsunu. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, Sarki Dirsunu yana nan yana ci gaba da zaluncin mulkinsa wanda yake gudanarwa a cikin wannan yanki. Bayan wannan lokaci sai wata matsala ta ƙara samun wannan ƙauye, suka shiga matsala ta ruwa. Dukkanin rijiyoyinsu da kogunansu suka kafe, ruwa ya daina bulbulowa daga ciki. Sarki Dirsunu tun daga wannan karan sai ya samu iko na haƙa rijiya a bayan gari. Ba kowa ne yake ɗibar ruwan da yake cikin wannan rijiya ba, sai in Sarki Dirsunu ya so, sannan za ka samu ruwan da za ka sha a cikin wannan rijiya. Sarki Dirsunu ya samu damar samun matan aure cikin kwanciyar hankali, domin ya san dole za su zo buƙatar ruwan da za su sha domin su yi amfani da shi. To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke zuwa gare ku. Haka Sarki Dirsunu ya kafa matakan dakaru a gefen wannan rijiya, sun zagaye rijiyar, babu wanda ya isa ya je inda wannan rijiya take idan ba Sarki Dirsunu ne ya amince da kaje ba. Haka dukkanin macen da ta zo wannan bakin wannan rijiya, matakan tsaro sukan kama ta domin su kai ta gaban Sarki Dirsunu. Haka Sarki Dirsunu ya ci gaba da tata tsiyarsa a cikin wannan gari, babu wanda ya isa ya dakatar da shi ko kuma ya gaya masa magana mara daɗi. Mutane suka yi ta raɗe-raɗi akan yanda za su ɓullo da al'amarin da Sarki Dirsunu yake yi musu da ƙarfin zaluncin da yake aikatawa a kan matansu. Ɗaya daga cikin mazajen da Sarki Dirsunu ya ƙwacewa matansu ya zabura da cewar lallai sai ya tunkari Sarki Dirsunu ya gaya masa abin da yake aikatawa ba daidai yake yi ba. Haka zuciyarsa ta hasila.
Ta harzuƙa ta kumbura kamar za ta fashe domin jin baƙin cikin abin da yake faruwa a cikin wannan gari nasu da rashin samun wanda zai je ya tarki Sarki Dirsunu. Ya san da cewar dukkanin wanda ya je tarki Sarki Dirsunu da magana mara daɗi, to ƙarshensa Sarki Dirsunu zai gwada masa rashin imani, domin a gaban kowa Sarki Dirsunu zai kashe shi, domin ba asararsa ba ce ba. Zai kashe ka kuma sannan ya gaje matarka. Babu wanda ya isa ya taka ma birki ko kuma ya masa kallon banza a lokacin da Sarki Dirsunu yake tsaye gaban jama'arsa. Haka mutanen wannan yanki suka yi ta fama suka haƙura domin babu yadda suka iya. A duk lokacin da Sarki Dirsunu ya so, zai aikata abin da yake so a lokacin da ya so kuma a lokacin da yake buƙata. Haka Sarki Dirsunu ya tara dubban mata a cikin gidansa, dukkanin wanda ya so ita ce wacce za ta je ta zauna a wajensa. Haka matan suna kuka suna baƙin ciki, wasu ma saboda tsabar baƙin ciki suke kashe kawunansu. Matan aure da yawa haka suna ji suna gani fitowa ta gagara a cikin gidansu, ko da biki ko suna ba a iya yin shi da rana, sai dai idan dare ya tsala. A hakan ma sai an baki idon Sarki Dirsunu, domin Sarki Dirsunu a kowane lokaci a cikin farauta yake da shi da dakarun da ya baza. Haka aka yi ta mace-mace a cikin wannan gari na rashin ruwa da suke fuskanta da kuma mulkin da Sarki Dirsunu yake nuna musu na zalunci, ya raba mata da mijinta, ya raba miji da matarsa, sannan ya raba ɗa da uwarsa. Bayan shekarun da Sarki Dirsunu ya kwashe yana tata tsiyarsa, yana yin abin da ya ga dama. Haka a cikin mutanen da Sarki Dirsunu yake yi wa mulkin zalunci suka yi shawarar domin yanke hukunci akan abin da ake musu. Suka zo suka zauna suka tattauna domin haɗa wani sansani wanda za su yaƙi Sarki Dirsunu, su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin garinsu. Haka suka yi ta neman mafita da kuma neman ɗauki ga waɗanda za su tallafa musu domin su je su kai wannan kuka domin biyan buƙatarsu. Washe gari da safe suna zaune suna ci gaba da tattaunawa kamar yadda suka ɗauko suna yi. Katsam sai suka ga wani ya duro a gabansu, ya nemi musu maganar cewar zan ba ku gudunmawa 100% domin mulkin zaluncin da ake aikata muku na ƙwace matayenku. Take a nan wayannan mutane suka ji daɗi kuma suka yi farin ciki domin zuwan wanda zai taimaka musu su kawo ƙarshen mulkin zaluncin Sarki Dirsunu. Sarki Dirsunu ya kasance sarki mai mugun ƙarfi, ƙato ne sosai, yana da ƙarfi, ga shi ƙaƙƙarfa ga faɗi. Don haka dukkanin mutanen da yake cikin wannan ƙauye ya fi su ƙarfi, sannan kuma ya fi su jarumta. Hakan ne ya sa mutanen cikin wannan ƙauye suke jin tsoronsa, mata da mazansu. Suka samu confidence ɗin da za su je su tarki Sarki Dirsunu domin su kawo ƙarshen mulkin zaluncin da yake aikata musu. Haka ba a jima ba, bayan ƙanƙanin lokaci suka kawo ƙarshen wannan mulki da Sarki Dirsunu yake aikata musu. Garinsu ya dawo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba wani firgici a tattare da su. Kowa yakan iya fitowa, matansu sukan fito su shaƙata, sannan su yi uzurin da yake gabansu. Babu wani wanda zai ƙara zuwa ya shiga rayuwarsu ko ya raba su da mazajensu. Sannan rijiyoyinsu suka samu ruwa sosai, suka dawo suna nishaɗi da farin ciki da kwanciyar hankali a cikin wannan yanki. To masu kallona da saurare, duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har su zo gare ku. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon, kana ku bi ragowar bidiyoyina domin jin tatsuniyoyina, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.